Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotu ta yanke kan shugabancin ADC babbar nasara ce ga dimokuraɗiyya. Najeriya ta shiga jerin ƙasashe da suka fi ƙwarewa wajen inganta tattalin arzikinsu. Shugaba Bola Tinubu ya ƙaddamar da shirin horas da matasa 5,000 sanya motocin wutar lantarki. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanas Ibrahim. Ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar ADC Atiku Abubakar ya jinjina wa babbar kotun tarayya da ke Abuja bisa watsi da ƙarar da aka shigar domin ƙalubalantar shugabancin jam'iyyar. Atiku ya bayyana hukuncin a matsayin babban nasara ga tsarin dimokuraɗiyya da kuma ƙin amincewa da yunƙurin amfani da kotu domin cimma manufofin siyasa. Da yake mayar da martani kan hukuncin da mai shari'a Musa Liman ya yanke, Atiku ya ce hukuncin ya sake tabbatar da ƙa'idar da aka daɗe ana bi cewa batutuwan da suka shafi harkokin cikin gida na jam'iyyun siyasa ana tafiyar da su ne bisa kundin tsarin mulkin jam'iyyu da kuma hanyoyin sasanta rikice-rikicen cikin gida. A ranar Alhamis ɗin nan ne Babbar Kotun Tarayya da ke Abuja ta tabbatar da sahihancin shugabancin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban Majalisar Dattawa David Mark. Gwamnatin Najeriya ta ce ya zuwa yanzu an samu nasarar ɗaure masu laifukan ta'addanci 1,721 tun bayan fara shirin shari'o'in ta'addanci a watan Oktoban shekarar 2017. Daraktan harkokin shari'a na ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan tsaro Zakari Mijinyawa ne ya bayyana hakan a wani taron manema labarai na hukumomin tsaro a Abuja. Ya ce shari'o'in da aka yi an kuma sallami tare da wanke waɗanda ba a same su da isassun hujjojin da za su tabbatar da laifukansu ba. Najeriya ta shiga cikin jerin sahun ƙasashe a nahiyar Afirka da suka fi ƙwarewa wajen inganta tattalin arziki a duniya a shekarar 2026. Hakan na ƙunshe ne a cikin wani rahoto da cibiyar ƙwararru kan ci gaba wato International Institute for Management Development ta fitar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Rahoton dai ya tantance ƙarfin tattalin arzikin ƙasashe 70 na duniya bisa la'akari da fannoni huɗu da suka haɗa da inganta tattalin arziki, ingancin gwamnati, ingancin harkokin kasuwanci da samar da ababen more rayuwa. Najeriya ta samu maki 45.2 a fannin tattalin arziki, inda ta zo ta 55 a duniya, kuma ta fi sauran ƙasashen Afirka biyar da aka haɗa a cikin jerin. Gwamnatin Najeriya ta tabbatar da shirin maye gurbin kayan kaki na masu bautar ƙasa NYSC da kayan atamfa a wani ɓangare na sauye-sauyen da ake yi wa shirin. Ministan kula da harkokin matasa Ayodele Olawande ne ya bayyana hakan a wata hira da gidan talabijin na Channels, inda ya ce matakin zai inganta masana'antun cikin gida da kuma bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Ya ce atamfa da za a yi amfani da ita ga shirin NYSC ana samar da ita a jihohin Ogun da Kwara da wasu masaƙu na cikin gida, wanda hakan ya nuna irin dacewar gwamnati na kashe kuɗinta wajen ƙarfafa masana'antu da ke samar da kayayyaki a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da shirin horas da matasa 5,000 a faɗin Najeriya kan aikin sanya motocin lantarki a gidajen ƙasar domin samar da guraben aikin yi da kuma rage giɓin ƙarancin motoci a ƙasar. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da ya fitar a shafinsa na X a ranar Alhamis, inda ya bayyana cewa hakan na daga cikin shirye-shiryen ƙudurin gwamnatinsa na Renewed Hope Agenda wajen samar da ayyukan yi a ɓangaren samar da wutar lantarkin ƙasar. A cewar Tinubu, shirin zai ilmantar da matasan da ilimi da za su samu ayyuka daban-daban a ɓangaren wutar lantarki. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. Atiku Abubakar ya ce hukuncin da kotu ta yanke kan shugabancin ADC babbar nasara ce ga dimokuraɗiyya. Najeriya ta shiga jerin ƙasashe da suka fi ƙwarewa wajen inganta tattalin arzikinsu. Shugaba Bola Tinubu ya ƙaddamar da shirin horas da matasa 5,000 sanya motocin wutar lantarki. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, Ni Hanas MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.